5 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, ƙarfe 4 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ke magana kan mita 16 gajeren zango.
Michael Kuduson.
Masu sauraro, barkamu da arzikin haɗuwa ta cikin shirinmu na maraice ga kanun labaran duniya. Sojoji a Gini Bisau sun ce sun kifar da gwamnatin ƙasar biyo bayan jin ƙarar harbe-harbe a kewayen fadar shugaban ƙasar. A Najeriya, gwamnatin jihar Kebbi za ta miƙa ɗalibai mata 24 da 'yan bindiga suka yi garkuwa da su ga iyayensu bayan an kammala gwajin lafiyarsu. 'Ya'yan hambararren shugaban jamhuriyar Nijar Muhammad Bazoum sun buƙaci taimakon ƙasashen duniya don ganin an saki mahaifinsu da sojojin ƙasar ke tsare da shi. To ga labaran kamar yadda suke. Sojoji a Gini Bisau sun ce sun hambarar da gwamnatin farar hula ta Umar Sissoco Embalo. An jiyo kararrakin harbe-harben bindiga daga wajen fadar shugaban Gini Bisau a yau Laraba, kwanaki 3 kacal bayan zaɓukan shugaban ƙasar da na 'yan majalisar dokoki da ya gudana, inda dukkanin manyan 'yan takarar shugabancin ƙasar biyu suka ayyana lashe zaɓen. Zuwa an jima za mu ji ƙarin bayani daga Ahmad Abba. Yau ake sa ran hukumomin jihar Kebbi da ke Najeriya su mika ɗalibai mata 24 da aka yi nasarar kuɓutar da su daga hannun 'yan bindigar da suka sace su a makarantar jihar. Gwamnan jihar Dr. Nasir Idris ya shaidawa RFI Hausa cewar za a mika ɗaliban ne bayan duba lafiyar su, ga kuma abin da yake faɗi a kai.
To gaskiya yadda mun ka gane su ga idanunmu kan suna cikin ƙoshin lafiya. Babu wani wanda mun ka ga alamun ko wani rashin lafiya ko wani abu gare su. Amma wannan gobe ne za mu iya tabbatar da wannan idan likitoci sun duba su. Amma dai mun ganin da mun kai musu ga mu gane su cikin wahala ba gaskiya. Gaskiya ba magana kuɗi a ciki, ba a ba da ransom ba, jami'an tsaro ne suka yi aikinsu. Kuma Allah ya taimake su suka samu waɗannan yaran suka karɓo su. Ga yaran nan mun abun nan saboda mun kira uwayen bayan mun sa likitoci sun duba su, mun kira uwayen don mu haɗa da yaran da uwayensu domin su koma gidajensu.
To gwamnan jihar Kebbi kenan da ƙarin bayani. To rahotanni daga Gini Bisau dai na cewa an yi kifar da gwamnati kamar yadda muka yi bayani, kuma Ahmad Abba yana tare da mu kai tsaye. Shin Ahmad Abba, ko na rukuni ko ɓangare na sojoji ne suka sanar da kifar da gwamnatin nan?
To Michael Kuduson, wasu manyan hafsoshin sojin ƙasar ne dai da suka kira kansu babbar rundunar maido da doka da oda da suka sanar da wannan juyin mulki a wata sanarwa da Janar Denis N'Canha, babban kwamandan soja a fadar shugaban ƙasa, ya karanta a headquarter rundunar sojin ƙasar a birnin Bissau. Sannan kuma abu na farko dai shine sun sanar da ɗaukar wato duk wani tsarin zaɓe, sun sanar da soke shi, wato soke sakamakon zaɓe na ƙasa kenan da na shugaban ƙasa da na 'yan majalisu da aka gudanar, da kuma dakatar da wasu shirye-shirye da a kafafen yada labarai na gwamnati, baya ga rufe iyakokin ƙasar har sai baba ta gani. Sannan sun yi kira ga jama'a da su kwantar da hankalinsu.
Watan sun bayyana dalilai kenan da suka sa suka yi wannan, watan suka kifar da gwamnati. To kuma saura da mai, Ahmad Abba?
Ka san idan ka ce batun dalilai, duk da in ka ji sunan da suka saka ya nuna cewa yana da alaka da wannan rikici da ya biyo bayan zaɓe, kuma ya kamata gobe ne dai ya kamata sanar da sakamakon zaɓe a hukumance na 'yan majalisu da na shugaban ƙasa da aka gudanar ranar Ladi, wadda shugaba Umaru Sissoco Embalo da babban abokin karawarsa Fernando Dias da Costa duk suka yi iƙirarin samun nasara. Kuma tun da safiyar yau an ji ƙarar harbe-harbe a kusa da fadar shugaban ƙasa da kuma harabar ofishin hukumar zaɓe. Shi kansa shugaba Embalo ya tuntuɓi mujallar Jeune Afrique da kansa, ya tabbatar musu da cewa sojoji sun kama shi a ofishinsa tare da ministan harkokin wajen, wato harkokin cikin gidansa, wato Botche Kande, da kuma manyan jami'an soji, ciki har da babban hafsan sojin na ƙasa da kuma mataimakinsa Janar Biek Dantan da Mamudu Ture, wadda ya zargi shugaban sojin ƙasa da wannan al'amari.
To mun gode ƙwarai da gaske, Ahmad Abba.
Madalla.
To za mu koma Najeriya, inda rahotanni ke cewa ana zargin wata mai shiga tsakani wajen tattaunawa da 'yan ta'adda Tukur Mamu da karɓar tsabar kuɗi har naira miliyan 50 daga shugaba, wato jagoran 'yan ta'addan da suka sace fasinjojin jirgin ƙasa da ke kan hanyarsa daga Kaduna zuwa Abuja kenan a shekarar 2022, kamar yadda ɗaya daga cikin shaidun hukumar tsaron DSS ɗin ya bayyana a gaban kotu. To ma muna fuskantar tuhuma akan laifukan da suka shafi ta'addanci, ciki har da karɓar kuɗin Fansa daga iyalan waɗanda aka yi awon gaba da su a yayin harin jirgin ƙasa ranar 28 ga watan Maris ta shekarar 2022, tare da yin zagon ƙasa ga ayyukan kwamitin da babban hafsan tsaro ya kafa don tattaunawa da masu garkuwa da fasinjojin. To har yau a Najeriya, wani sabon rahoton Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce arewacin Najeriya zai fuskanci yunwar da ba a taɓa ganin irin ta ba a sakamakon ƙarancin abinci da ake fuskanta da kuma janye tallafin da hukumomi ke baiwa shirin samar da abinci na Majalisar Ɗinkin Duniya. Ga rahoton Karibin Layi na Madobi.
Karuwar hare-haren 'yan ta'adda da rashin tabbas a arewacin Najeriya shine ke neman ta'azzara bala'in yunwa zuwa wani mataki da ba a taɓa ganin irin shi ba a baya-bayan nan. Wani rahoton shirin samar da abinci na Majalisar Ɗinkin Duniya ya tabbatar da haka tare da gargaɗin cewa mutum miliyan 35 za su iya fadawa cikin ƙangin yunwa a shekarar 2026 da ke tafe. Emmanuel Bigenimana shine babban jami'in shirin samar da abinci na Majalisar Ɗinkin Duniya a yankin Maiduguri.
Here in Northeast Nigeria, we are witnessing.
A nan arewa maso gabashin Najeriya, muna ganin ta'azzarar yunwa da matsalar tamowa. Hare-hare sun karu, kuma jama'a na ji a jikinsu sakamakon haka. Yunwa na kaiwa matakin da ba a taɓa gani ba a tsawon shekaru. Idan iyalai ba za su iya cin abinci ba, kuma tsoro ya ci gaba da karuwa, tsananin damuwa za a afka.
A cewar shirin na samar da abinci na Majalisar Ɗinkin Duniya, ayyukan gona sun gamu da mummunan cikas. Malama Maryam wata mata ce da ke zayyana irin matsananciyar fargaban da suke ciki a Dikwa.
Da kuma kuskuku yare ne na maro. Boko Haram.
A wannan gari muna rayuwa cikin tsoro saboda a koda yaushe Boko Haram za su iya kawo hari, kuma wannan ne abin da muke ta fuskanta.
Amurka ce babban mai taimakawa shirin samar da abinci na Majalisar Ɗinkin Duniya, amma gwamnatin shugaba Donald Trump ta zabtare taimakon da take bayarwa. Karibullahi Abdulhamid na Madobi, RFI Hausa.
So sai kuma jamhuriyar Nijar, inda 'ya'yan hambararren shugaban jamhuriyar Nijar Muhammad Bazoum suka buƙaci ƙasashen duniya da su taimaka don ganin cewa an saki mahaifi da kuma mahaifiyarsu waɗanda ke tsare tun bayan kifar da shi daga karagar mulki a ranar 26 ga watan Yulin shekarar 2023. Hinda Bazoum, ɗaya daga cikin 'ya'yan Bazoum biyar da suka buƙaci a saki mahaifan nasu, ga kuma ƙarin bayanin da ta yi mana.
Mu abin da muke kira ga ƙasashen duniya su dibi halin da muke ciki a matsayinmu na marayun ƙarhi, uwayenmu da ransu amma ba mu ganin su. Kuma cikin irin yanayin da ake riƙe da su, abin da yake cuta ma rayuwar bil'adam, ba su ganin hasken rana, ba su motsawa, ba su tahiya, babu wani wanda yake kawo musu ziyara. Sannan kuma a diba halin bambancin da wariya da ake nuna ma uwayenmu. Lokacin da waɗannan abubuwan nan na Shinagoda da Inates da duk sauransu suka faru, ƙarƙashin jagorancin abokin babanmu ne, tsohon shugaban ƙasa Isufu Muhammadu, wanda yake cin moriya ta sojoji 80 da suke ba shi kariya, kuma a diba a gani hankalin shi kwance, lahiyar shi lahiya. Ba mu ce sai an hukunta shi ko an kama shi kamar babanmu ba, amma a yi ma uwayenmu adalci, a yi musu gaskiya, daina zargin su da laihin da ba su aikata ba. Saboda haka ƙasashen duniya ba mu hannu su diba su gani irin halin da muke ciki. Mu ma muna buƙatan mu rayu kamar kowane yara a gaban uwayensu, a cikin iyalansu. Wannan shine kukan da muke yi da kiran muke yi.
Watan diyar tsohon shugaban a Nijar kenan, watan Hinda Bazoum. Sai Burkina Faso, inda yar tsohon ministan harkokin wajen ƙasar Janar Jibril Basol, wacce aka yi garkuwa da ita sama da shekara guda, ta samu 'yanci. Ahmad Abba na ɗauke da karin bayani.
Iyalan Yasmin, wacce aka sace tun a watan Satumbar bara tare da 'yan uwanta biyu a babban birnin ƙasar, sun shaida wa kamfanin dillancin labarai na AFP cewa wasu mutane sanye da takunkumin rufe fuska ne suka dawo da ita tun cikin daren Litinin. Sun yi batan dabo ne bayan da gwamnatin sojin ƙasar ta zargi mahaifinta, wanda ya yi ministan harkokin waje ƙarƙashin Blaise Compaoré, da ƙoƙarin kitsa juyan mulki. Janar Basole, wanda ke gudun hijira a Faransa tun shekarar 2020, ya shiga takun saƙa da shugabannin mulkin sojin ƙasar tun bayan jiyan mulki da Kaftin Ibrahim Traore ya jagoranta a shekarar 2022. Har yanzu dai babu labarin ɗan tsohon ministan, wato Aziz, amma a watan Yuni aka saki ɗan ɗan uwansa Benuwa Basole bayan da aka tilasta masa shiga yaƙi da sojoji ke yi da 'yan ta'adda.
Ana sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na Radio France International.
Wani rahoto da kamfanin dillancin labarai na AFP ya fitar ya yi bayani a game da yadda jerin tawayen matasa 'yan bana bakwai da ake kira Gen Z ya tayar da hankalin mahukunta a wasu na wasu ƙasashe har ta kai ga kifar da gwamnatoci biyu. Hauwa Halliru Gwangwazo ta haɗa mana rahoto a kai.
Boran matasan Gen Z a ƙasashen Nepal da Peru da Morocco da kuma Madagascar cikin shekarar nan ya ƙara fito da irin yadda 'yan bana bakwan ke da gajen haƙuri da kuma nuna fushi cikin ƙanƙanin lokaci idan har ba a biya musu buƙatunsu ba. Matasan na Gen Z da ake kira 'yan bana bakwai na nufin mutanen da aka haifa daga shekarar 1997 zuwa 2012. Saɓanin sauran yara da suka ci zamaninsu a baya, matasan 'yan bana bakwai kan fito da fushinsu a fili, musamman kan batutuwan da suka shafi rashin ayyukan yi da talauci a ƙasashen su. An gaida matasan na Gen Z suka yi bore a nahiyoyi uku da suka hada da Latin Amurka da Asiya da kuma Afirka, inda kashi 60 na al'ummar su 'yan ƙasa da shekaru 25 ne. Rahoton na AFP ya ce ire-iren wannan zanga-zanga ya yi sanadin kifar da gwamnatin Madagascar da kuma ta Nepal. Wani sabon salo da matasan suke amfani da shi a yanzu shine kiran 'yan uwansu Gen Z su fito zanga-zanga ta hanyar amfani da shafukansu na sada zumunta irin su TikTok da Instagram. Duk da cewa zanga-zangar ta haddasa mummunan barna na asarar rayuka da ɗimbin rayuka, amma rahoton ya ce a kusan dukkanin ƙasashen da matasan suka yi wannan bore, to daga bisani an samu sakamako mai kyau.
Sai kuma Uganda, inda jami'an tsaro suka kama sama da mutane 300 da suka hada da jami'ai da magoya bayan jam'iyyar adawa wanda Bobi Wine ke takara tun da aka kaddamar da yaƙin neman zaɓen da ke tafe a watan Janairu watan da ya gabata, kamar yadda kakakin jam'iyyar ya bayyana. Mawaƙin da ya rikide zuwa ɗan siyasa Wine, wanda asalin sunansa Robert Kyagulanyi, yana kalubalantar shugaba Yoweri Museveni a karo na biyu bayan da ya zo na biyu a zaɓen shekarar 2021. Labaran na zuwa muku ne dai daga nan sashen Hausa na Radio France International. Wasu majiyoyi kwarara da ke bibiyar yunkurin kawo ƙarshen yaƙin Rasha da Ukraine sun ce daftarin shirin zaman lafiya mai kunshe da sharuɗa 28 da Amurka ke goyon baya wani ɓangare ne daga cikin bukatun da Rasha ta mika shugaba Donald Trump a cikin watan Oktoba. Nura Ado Suleiman na ɗauke da ƙarin bayani.
Majiyoyin dai sun ce jami'an da ke wakiltar Rasha sun miƙa wa Amurka bukatunsu dangane da kawo ƙarshen yaƙin Ukraine ɗin ne a tsakiyar watan Oktoba, bayan ganawar da aka yi tsakanin shugaba Trump da takwaransa na Ukraine Volodymyr Zelensky a birnin Washington. Bayanai kuma sun tabbatar da cewa bukatun da aka mika ba su da bambanci da waɗanda Ukraine ta yi watsi da su, ciki har da haƙura da mafi rinjayen yankin gabashinta da Rasha ta mamaye, sharaɗin da Rashan ta gabatar a watannin baya. Dukkanin gwamnatocin Amurka da Rashan da kuma na Ukraine dai sun yi gum da bakinsu kan wannan lamari da sabon rahoton ya bankaɗo, duk da ƙoƙarin da aka yi na tuntuɓar su kan batun. Har yanzu kuma babu ƙarin bayani akan dalilin da ya sanya gwamnatin shugaba Trump dogara kan daftarin buƙatun Rasha wajen tsara nata shirin na kawo ƙarshen yaƙin Ukraine. Shirin da wasu manyan jami'an Amurka da suka nazarce shi, ciki har da sakataren harkokin wajen ƙasar Marco Rubio, suka yi amannar zai yi wahala Ukraine ta amince da shi.
Kotun Koli ta yanke wa tsohon shugaban Brazil Jair Bolsonaro mai tsatsauran ra'ayi hukuncin ɗaurin shekaru 27 a gidan yari bisa samun shi da laifin shirya ta zanga-zanga wanda ya gaji kujerar watan juyin mulki bayan barkewar takaddamar siyasa da aka fuskanta. Ga rahoton Nasiru Sani.
Kotun kolin dai ta kammala shari'ar Bolsonaro ne a ranar Talata da ta gabata, wadda ya kai ga yanke masa hukuncin da ya wanzu a kansa na ɗaurin shekaru 27 a gidan yari, bayan da majalisar alƙalan kotun ta yi watsi da neman ɗaukaka ƙara da ya nemi ya shigar. A yayin da mai shari'a Alexandre de Moraes ya umarci tsohon shugaban da ya fara zaman ɗaurin da kotun ta shar'anta a kansa, wadda zai yi a wani gidan kaso da ke birnin Brasilia. Wannan hukuncin dai ya rushe kimar ɗan siyasar wanda ya taka muhimmiyar rawa a fagen siyasar Brazil, inda ya fafata tun daga tushe har ya kai ga mataki na shugabanta a shekarar 2019, abin da ya haifar da muhawara a tsakanin masu faɗa aji. Dama dai tun barin kujerar shugabancin a shekarar 2022 aka gurfanar da shi tare da dakatarwar da aka yi masa daga shiga duk wani al'amari na gwamnati, a yayin da shugaban Amurka da ya kasance makusancinsa ya maido da talin haraji akan ƙasar wadda ya yi illa ga tsohon shugaban.
Takalla mutane 13 ne suka mutu sakamakon wata gobara ta tashi a wani rukunin gidaje da mutane ke zaune a Hong Kong a yau Laraba, kamar yadda wani jami'in gwamnati ya tabbatar. Jami'an kwana-kwana sun zakulo kimanin mutane 28 waɗanda lamarin ya ritsa da su, inda aka tabbatar da tara daga cikinsu sun mutu nan take.